Ko za mu iya karasawa inda dai murya ta kakare sai mu tsaya. Dan Allah sa mun je ƙarshen sura to. Kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Wata baiwar Allah take tambaya dangane da rufe fuska. A kwanaki lokacin muna magana akan tafsirin suratul Nur, mun yi bayanin hijabin da ya kamata mace ta rufe. To a ciki sai ta fahimci na ce rufe fuska ba wajibi ba ne. Wannan haka ne na faɗa. Rufe fuska ba wajibi ba ne, kamar yadda dalilan shari'a suka nuna. Kasancewar an ce abu ba wajibi ba ne, ba shi ke nuna ba da hukunci ba cikin musulunci. Tunda hukunce-hukuncen guda biyar ne. Ga wajibi, ga kuma mustahabi, ga haram, ga makaruhi, ga kuma jaiz. To kin ga da an ce ba wajibi ba ne ba sai ki nema masa fuska. Ba zai zama haramun ba, haramun ba ne dan kin rufe fuska. Ba ko makaruhi ba ne ba. To yana tsakanin al'amura guda nawa kenan? Guda biyu, ko dai mu ce jaizi ko mu ce mustahabi. An gane ku? Duk malaman da suke tafi bisa ga cewa rufe fuska ba wajibi ba ne sun yarda rufe shi ya buɗe shi ga mace. Amma an ce ba wajibi ba ne dan kar ka ga mace fuska ta buɗe ka tilasta ka ce dole sai ta rufe. Sai ya zanto baka dalili a shari'ance da ya wajabta mata rufewa. Daga cikin dalilan da malamai ke kafa hujja da su bisa ga cewa rufe fuska ba wajibi ba ne, faɗin Allah ta'ala kullul mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Faɗa wa mu'minai cewa su rufe fuskokinsu, a wato su rinsa idanunsu kuma su kiyaye farajinsu. Cewa su rinsa idansu ma'ana su daina kallon mace kenan ko? Da a ce fuskar a rufe take har za a buƙata a ce kai ka rinsa idanka? A ce a buɗe take shi yasa kai ana ta kallo. Amma ita ba tilasta mace ke rufe, da aka ce kai rufe idanka, ba a ce ke rufe fuskar ki ba. An gane ku? Ga matar da sun suna wa annabi fatawa lokacin aikin haji, Fadl ibn Abbas yana tare da annabi. Fuskar ta tana buɗe. Fadl ibn Abbas yana kallon ta. In ya kalle ta haka sai annabi ya kare fuskar sa haka, sai sake zagayowa ta bayan annabi ya leko ta haka. Sai annabi ya sake tura shi, sake dawowa ta nan gurin. Da rufe fuska wajibi ne da sai annabi ce kin ga rufe fuskar ki, amma bai ce rufe ba sai hana kallon ta. To wannan kaɗan ne daga cikin dalilai masu tarin yawa. Amma duk malamai sun yarda cewa rufewa din shi ya fi rashin rufewa din. Sai dai dan an ce ba wajibi ba ne ka fahimci yare na shari'a ake magana. Ba ana nufin shi kenan kuma ya za haramun ba dan mace ta rufe. Mafi kyau ta rufe. In ba ta rufe ba kuma ba a cewa ta yi zunubi tsakanin ta da Ubangiji. Na biyu kuma dangane da maganar auren ahlul kitab. Wannan magana ta sha yaɗuwa kuma mun sha tattauna ta nan gurin ba so ɗaya ba so biyu ba kan cewa Kirista na yanzu da Yahudu na yanzu shin za su amsa sunan ahlul kitab ko ba za su amsa sunan ahlul kitab ba? Ba abin da zai hana ka kira su da sunan ahlul kitab, ka mu'amalance su irin yadda Allah ce a mu'amalance ahlul kitab. Ba wani bambanci tsakanin su da ahlul kitab na da yanzu. Akwai waɗanda suke ganin wai tun da yanzu an riga an saukar da Alqur'ani kowa ya zama ahlul Qur'an, babu wani ahlul kitab. Duk wanda ya faɗa haka ya ma jahilci ma mai Qur'ani ya ce. Qur'anin da kanshi ya so kai ce sunan su ahlul kitab. Lam yakun allazina kafaru min ahlil kitab wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum al-bayyinah. Inna ad-dina 'inda Allah al-islam wa ma ikhtalafa allazina utul kitab illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum. قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Allah ce a yake su. Idan ka ce ba ahlul kitab kamar Allah ya ce a yaki babu. Wani irin yare ne wannan a duniya? Ku yaki babu. Ba zai yi ba hankali. Kuma Allah ce a karɓi jizya a wurin su. Kamar Allah ce a karɓi jizya a wurin babu. Ba zai yiwu ba a yi wannan gwarancin. Ko da mutum da mutum suka yi wannan maganar zaka tuhumci kwakwalwarsa cewa baya da hankali in ya ce haka. Yace dai ka karɓi jizya a wurin wanda babu shi ko ka yaki babu, to zaka tuhumci kwakwalwarsa, to ballantana zancen Allah ta'ala. Ku gane cewa kasancewar mutum bakin fata ko farin fata ba shine abin da ake izina da shi ba, aqida ta zuci. Kasancewar mutum ba nasare ko ba Yahudi ba launin fata ba ne, aqida ce ta zuci. Duk wanda ya riƙe aqidar Yahudanci ya zama ba Yahudi. Duk wanda ya riƙe aqida ta Kiristanci ya zama Kirista.
Ba wani bambanci tsakanin na da da na yanzu, ko farin fata ko bakin fata. Kamar yadda duk wanda ya riki musulunci kuma ya zama musulmi, kowane irin launin fata ne, ba a cewa dole sai in balarabe ne kai. Kun gane ko? Da haka duk abin da Allah ya ce wa aiwa ahlul kitab kiristin yanzu suna da shi wajen dangane da halarcin wato auren matansu ko kuma cin abin da suka yanka. An fahimta ku? Duk dabbar da kirista ko bai hude yanka halal ne kai musulmi ka ci. Dan Allah ce wa ta'amul ladina utul kitab hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Karka ce to sun musulunta kenan, Allah ya san su kafirai ne kuma ya ware su daban, ya ce a ciyan kansu, ya ce a wurin matansu, da nassin Qur'ani su kafirai ne, amma shi Allah ya ba da hukuncin da yake cikin Qur'ani din. Illa iyaka abin da malamai ke cewa mafi kyau shine mutum ya wani matarsa musulma, auren su ce aka yi ja'izi ne, ba ta aka yi je ka nemo su duk inda suke ka auro su ba. Shi ma abin da mutane ba sa gane yaren shari'a. Shari'a ta ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahun muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi aqdan wa man yakfur bil iman faqad habita amalu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Ta aka yi hil wato halal, ba ta aka yi mustahabi ko wajibi dole sai ka je ka auri kirista ba. A idan mutum ya yi baya da laifi, in mutum har ya mutu bai auri kirista bai je lahira ba a ta dan mai baka auri kirista ba har ka zo nan gurin. An gane ku? To abin da zaka kalla kai da zaka yi aure, maslahar auren, menene riban ka wajen auren ta? Kana da tabbacin kai ka ilmantu da ilimin addini ta yadda propaganda da za ta yi ma ko tallar addinin ta ba zai ruɗe ka ba? Kai kana da ikon da zaka dawo da ita cikin musulunci, ba za ta jefa ma shakka ba, sai ka aure ta. A'a, kai kanka baka gama fahimtar addini ba, a jami'a ko gamu kai dan boko ita yar boko, baka fahimci addini ba, baka fahimci Qur'ani ko hadisi ba, boko zalla tun da ka tashi abin da kake kenan. To kaga wannan za ta iya mai da kai Kirista, kamar da tarihin waɗansu ya nuna a cikin ƙasar nan, matan su sun mai da su kiristoci. To irin wannan ba za ka buɗe musu ƙofa a haka ba. To dan abu ɗaya da yake faruwa wata ta mayar da wani kirista baya sa ka rushe hukuncin Allah kace babu shi cikin addini, dole ka tabbatar da shi. Shi yasa Huzaifa ibn al-Yaman ya auri wadda take bai Yahudiya din ahlul kitab. Umar dan Khattab ya aika masa ce me yasa ka aure ce? Ce ku je ku tace haramun ne. Aka tambaye Umar ce ba ta ne haramun ba ne ba, ta ne da ya dace ka auri musulma. Ce to na zamanin ka ɗauka cewa haramun ne cikin shari'a. To ya kamata duk mu fahimci waɗannan mas'aloli. Wannan kuma mai tambaya ta ƙarshe yana cewa mun ba da fatawa cewa mutumin da ya saci kuɗin gwamnati idan ya juya su yi kasuwanci da su, to abin da ke wajibi a kansa shine na farko ya mayar da abin da ya sata din adadin ko naira miliyan nawa ne. Na biyu kuma ribar da aka samu a cikin wannan kuɗin sai a raba ta gida biyu, kashi ɗaya nashi ne saboda wahalarsa da juyawa da yi, kashi ɗaya kuma na talakawa ne ya mayar da cikin aljihun gwamnati. Wai sai wani ce wannan zai ba da dama a sati kuɗin gwamnati kenan. Idan akwai hukunci cikin shari'a dole ka faɗe shi, wanda ya yi wasa da shi dan ya saci kuɗin gwamnati wannan kuma shi ya jiyo, amma ba kai ka ba shi fatawa cewa ya halatta ba. Faɗin mu cewa in ya sata ya mayar, dan Allah wannan yana ba da damar halacci ga sata din. Wato kullum ku daina auna addinin musulunci da kwakwalwarka ko tunaninka. Kai ganin kawai da an yi haka to shikenan za a yi wannan, to a daina, haramun ne. Sai mu ce waye yake haramun? Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib. Umar dan Khattab ya ɗauki kuɗin talakawa ya je wani sahabi a jiya ya ce ga su. Larura ta kama shi sai je ya yin kasuwanci da su. Da ya kasuwanci da su ya dawo sai Umar dan Khattab ya ce ina kuɗin da aka baka ajiyar talakawa, sai ya ce ga su, ya ɗauko ya ƙirga ya ce ga kuma ƙari a kai riba saboda na juya su. To sai ka ce me? Wancan kuɗin talakawa ne, wannan ma da aka sace na local government na Maiduguri Metropolitan shi ma na talakawa ne, ko wanda aka sace na federal government shi ma na talakawa ne, na ma'aikatar ilimi ko na ma'aikatar aikin gona tun na talakawa ne, na kowace ma'aikata na talakawa ne, a gwamnatin tarayya ko ta jiha ko ta karamar hukuma. Da haka duk wanda ya sata dole ya mayar, in yi je lahira bai mayar ba, sallolin shi za a ɗauka a ba talakawa. In baya da sallah mai kyau duk guragun salloli gare shi, zunubin su da ƴan giyan da mazinatan na ɗauka shi a bashi. Abinda manzo Allah ya faɗa kenan cikin hadisi. Kaga.